Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, "Ya ayyuhallazina amanu shahadatu bainakum iza hadara ahadakumul maut hina alwasiyati ithnani zawa adlin minkum aw akharani min ghairikum in antum darabtum fil ardi fa asabatkum musibatul maut." Wannan musiba ita ce musibatul maut, wanda da nassin Alkur'ani da nassin wannan aya Allah maɗaukakin sarki ya ambaci mutuwa da musiba, kuma ita ce mafi hatsari, mafi muni, mafi girman musibar da ke samun ɗan adam a rayuwarsa, kuma ita ce ɗaya ɗayar musibar da duk yanda ka kai da gatarka sai ta same ka, duk yadda ka kai da addininka da addu'arka sai ta same ka, duk yadda ka kai da mulkinka da muƙaminka sai ta same ka, iliminka ko za ka mutu kana bincike ba za ka iya gano ko ka binciko wani abu da zai iya kare ka ko ya tsare ka daga gare ta ba. Ko za ka mutu kana research, kana bincike don ka gano wani wuri da za ka je ka shiga ko ka fake yadda ba za ta iya cin maka ba, ba za ku haɗu da ita ba, baka isa ba. Shi yasa Turawa waɗanda ba abin da suka sa a gaba sai duniya, har gobe suna nan suna binciken wai yaya za a yi a daina mutuwa, amma suna yaudarar kawunansu ne, domin sun ce wai a binciken da suke suna so su gano abin da za a na yi wa mutum wadda in ya mutu zai tashi. Su suna ganin bincike ne bai kai su ga haka ba, amma akwai yanda za a iya yi a yi wa mutum wani abu, a gano wani waje da za a iya matsawa ko a latsa ko a sosa ko a taɓo a jikinsa, wanda in an gano wannan wajen sai i tashi. Yanzu akwai ɗimbin Turawa waɗanda suka bar wasiyar in sun mutu kada a binne su, a saka musu acid da yake hana jikin mutum lalacewa, a samu manya-manyan firiza a saka su, saboda ran da aka gano wannan binciken, in an riga an binne su sun riɓe, ba fa yadda za a yi a tashe su. Amma ko da wato shekara nawa ne, tunda ana nan ana adana gawarsu, ran da bincike ya kai aka gano inda za a iya matsawa ko a sosa ko a mintsina a jikin mutum, in ya mutu sai ya tashi, shikenan su ma sai a zo a musu, sai su tashi, sai su ɗora daga inda suka tsaya. To ɗan adam da rashin hankali ya kai shi har yake wannan tunanin, to fa yana yaudarar kansa ne. Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya halarci duniya, ya zuba mata mughuriyat, ya zuba mata abubuwa masu ruɗi, masu kautar da mutum, su mantar da shi Allah, to sai Ubangiji ya mata birki da mutuwa. Ba don mutuwa ba, to da ba za ka iya suranta yaya ɗan adam zai samu kansa a cikin wannan rayuwar ba. Mutuwa wata musiba ce, ko ka shirya ko baka shirya ba, ko ka yadda ko baka yadda ba, ko kai tanadi ko kar kai tanadi, babu makawa wannan musiba sai ka faɗa cikinta, ba yanda za ka yi. Kissar Annabi Dawud ta ishe mu aya. Mala'ikan mutuwa ya kawo ziyara ma Annabi Dawud, sai i tarar da wani matashi a wajensa, suna tattaunawa da mala'ikan mutuwa. Sai mala'ikan mutuwa yana ƙura ma wannan saurayi ido. Duk lokacin da mala'ikan mutuwa i kalli wannan saurayi, sai ya ji tsikar jikinsa na tashi. Idan suka yi magana, suka yi magana, sai ya ƙara dubawa ya kalle shi, sai ya ji tsikar jikinsa ta tashi. Lokacin da mala'ikan mutuwa ya gama ganawa da Annabi Dawud ya tafi, sai wannan saurayi da yake fadar Annabi Dawud ya ce, "Ni ranka daɗe, wannan da ya zo wajenka waye? Me yasa kake tambaya?" Ce, "A'a, kawai ina tambaya ne." Ya ce, "Ai wannan shine malakul maut, duk wanda kaga ya mutu to wannan ne ya zare ransa." Ya ce, "Mala'ikan mutuwa ranka daɗe?" Ya ce, "Eh." Ya ce, "To lallai ta ɓaci." Ya ce, "Me yasa ka ce ta ɓaci?" Ya ce, "To ai yana kuna magana yana ta kallo na. Kuna magana sai in ga da kun ɗan yi magana sai i juya sai i kalle ni. To wannan kallon fa da ike min da walakin, akwai damuwa cikin wannan kallon. Saboda haka ni son nake a taimake ni, a taimake ni a samu na bar wannan wajen, domin wannan Kallon nan da yake min, dole akwai yiwuwar ba da daɗewa ba zai iya waiwayo ni. Shikenan, sai aka sa iska ta ɗauke shi, sai kawai ta kai shi can wata duniya. Tunda haka yake buƙata, yana ganin in an yi haka kamar zai tsira. Shikenan, bayan kwana 2 da idawo, sai ke tambaye, sai ce, ai ran nan da ka zo, shi mala'ikan mutuwa kenan, ran nan da ka zo akwai wani saurayi yana zaune, kun muna magana amma kana kallon sa. To ya tsargu da wannan kallon da kake masa, me yasa kake ta kallon sa ne? Sai ce, ai wannan abin da yasa in ke kallon sa, a ranar nan da muke maganar da kai, a ranar za a ɗauki ransa a can wani waje a Indiya kuma, amma sai na gan shi a wajenka yana zaune. To shi da za a ɗauki ransa a can a Indiya shine kuma na gan shi a nan, to shine nake kallonsa, in ke kare mai kallo. Sai ya ce, to ya aka? Ya ce, ai ranar ina zuwa kuma in same shi a can aka zare ransa. Shine aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Shi yasa idan ka ce za ka guje wa ƙaddara, to sai ka gama gudun kuma sai ka je ka fada cikin ƙaddara. Shi yasa in ka ce za ka guje wa mutuwa, to ƙila za ka kai kanka ne zuwa gare ta, zuwa ga mutuwar za ka tafi. ‘Yan uwa, kwanaki suna shuɗewa, shekaru suna wucewa. Yanzu yanzu nan sai ka ji an ce Ramadan ya zo, ba ka yi aune ba sai ka ji an ce ai ga wani Ramadan ɗin ma saura kwana kaza ya zo. Amma fa ka sani, tsakanin kowane Ramadan, tsakanin wancan Ramadan ɗin zuwa wannan da muke fuskanta, sai ka samu akwai 'yan uwanmu masu kima, masu nauyi a zukatanmu, masu daraja a wajenmu, mun fai bankwana da su. A tsakanin kowane Ramadan guda biyu sai ka samu mun rasa tarin 'yan uwanmu da masoyanmu da abokanmu. Nawa ne muka rasa su cikin abokai? Nawa ne muka rasa su cikin dangi da 'yan uwa? Nawa ne muka rasa su cikin masoya? Ababen ƙaunarmu nawa ne muka tallafe su mu da kanmu, muka ɗauke su a bisa kafaɗunmu, muka je mu muka su a cikin ƙasa muka binne su? Sannan kuma sai mu dawo gidajenmu, mu ci gaba da ci da sha, mu ci gaba da wasa da warginmu, ba wani ido da zai tsorata, ba wata zuciya da za ta karaya, ba wanda zai haɗa ya nasa ya nasa ya koma ga Allah a cikinmu saboda abin da ya gani. Me ya samu zukatanmu ne? Me ya samu zukatanmu ne suka ƙeƙashe? Me ya samu tunaninmu ne ya lalace? Waɗannan waɗanne irin zukata ne? Ga ayoyi nan, wa'azi ta ko'ina yana bayyana, ya zagaye mu, amma kuma mun ƙi musallama mu miƙa wuya. To a lokacin da naga zukata sun ƙeƙashe, naga idanuwa sun bushe ba sa iya zubar da ƙwalla, naga rawuka sun gafala, ayyukan saɓo ta ko'ina afka musu muke, haramun nemansa muke wurjanjan, yayin da naga mun yi dafifi akan wannan duniyar, kowa ita ce a ransa, kowa ita ce mafarkinsa, kowa ita ya sa gaba, sai wanda Allah ya kare. Lahira kuma kowa gudunta yake. Duk abin da yake da alaka da lahira sai an taro can an taro nan sannan a iya samun kan mutane, sai an yi ta musu magiya ana haɗa su da Allah. Dogon buri ya riga da ya mamaye zukatan mutane. Mutuwan nan wacce babu makawa, kamar yadda Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut. Mutuwan nan mun riga mun shagala, mun manta da ita. Gaske ce ba makawa, kuma ba wai akan wasu ne za ta auku ban da wasu ba. A'a, kaga kowace musiba a duniyan nan akan wani za ta auku ban da wani. Hatta wutar jahannama, ƙarshen musiba, ba kowa ne zai shiga ba.
Wasu ne za ta afka musu, wasu Allah ya kiyaye su. Amma musibar mutuwa kowa, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Kullu nafsin za'iqatul maut, innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Ba wanda ba zai mutu ɗin nan ba. Ta taho ta ɗauki sarki mai hawa da dubun dawaki, ga dubun matsara a ɗaki, inda ma tafi ƙara auki, ba ta bar fanko maras kwabo ba. Mutuwan nan da kowa sai ta afka masa, ba wani wanda zai tsira saboda mulkinsa ko saboda gatarsa ko saboda matsayinsa. Inda akwai mai tsira da manzan Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Amma da Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun, to wane ne kuma zai kuɓuta, wane ne kuma zai tsira? To wannan mutuwar wanda ka gani na gani mun gani mu duka, ta ɗauki naka ta ɗauki nawa, duk wani kalar wadda muke da shi ba wadda mutuwa ta bari. Yau ina sarkin musulmi Bello ko Abdulkarimi, Musa ko Abdulsalami, sun wuce wannan mukami, ba a san ɗaya wanda ya rage ba. Umarin Ɗanladu Korau ya mace a Kumasi Sallau, ya mace yaro ɗansa Kwasau, ba su Ɗalhatu yau a Zazzau, su a Bashe ina Aliyu Baba, sun wuce, sai ambatansu, sai tunanin arzikinsu, kyan adansu da kyan hawansu, ba ka ƙara ganin ɗayansu in ba zuri'ar da sun bari ba. Ba wanda zai tsira, kowa sai ya tafi, kowa sai ya mutu. Amma kuma wannan mutuwar yau babu abin da muke wasa da shi kamar sha'anin da ya shafi wannan mutuwar. To yayin da na ga mun shagala da yawa, mun manta da wannan mutuwar, mun rungumi wannan rayuwar kai ka ce dawwama za mu yi, sai na ga ya kamata in rubuta wannan takaitacciyar huɗuba domin farkar da mu da wartsakar da mu daga baccin da muka samu kanmu a ciki. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu tunatu, Allah maɗaukakin sarki ya sa mu wa'azantu. Sai dai lokaci ya mana karanci ta yadda ba zai ba da dama na iya fassara duka ko rabin ma abin da na rubuta a cikin waɗannan takardu masu albarka ba. Fatar dai Allah maɗaukakin sarki ya sa mu ɗau izina, don mutuwa maganin ta ƙwalli ɗaya ne, shine kawai kai mata tattali, kai mata tanadi, kamar yadda wato wani mawaƙi ke cewa almautu la budda atin fasta'idda lahu innal labiba bi zikril aishi mashghulu. Mutuwa dole sai ta zo, da haka jin tsoronta duk aikin banza ne, ko ka ji tsoronta ko kar ka ji tsoronta, wannan duk shirme ne. Menene maganin mutuwa shi kamata ka gano. To maganin mutuwa shine ai mata tattali, ai mata tanadi, amma ita mutuwa babu makawa sai ta zo ta. Saboda haka lallai cikin rasa masoyanmu da muke yi yau da kullum, ya kamata wannan ya zame mana wa'azi. A bayan wani lokaci zuwa lokaci sai Allah ya ware wani lokaci da zai wa mutane wa'azi. Ko waɗanne kalar mutane ne su kuwa su. Yanzu kaga a ɗan tsakanin nan irin wa'azin da Allah ya mana, irin wa'azin da Allah ya mana, muka rasa nau'o'i na masoya, mutanen kirki, mutanen ƙwarai, jajirtattu. Ina Kano aka sanar da ni rasuwar Alhaji Datti Malami. Wannan mutuwa ta girgiza ni, wannan mutuwa ta jijjiga ni. Sannan a cikin haka aka sanar da rasuwar wakilin Sarkin Fawa. Waɗannan duka masoyanmu ne, mutanen kirki, mutanen ƙwarai. Ba a gama jimamin wannan ba sai a ce wannan ya tafi. Alhaji Datti Malami yana tafi, aka ce wakilin Sarkin Fawa ya bi shi. Ana cikin wannan juyayin sai ga kuma labarin mutuwar Alhaji Balarabe, wanda haɗuwa ta da shi ta ƙarshe ranar Juma'a ne a masallacin Juma'a. Sallah da na yi ta ƙarshe a masallacin Sama, mun idar da sallah muka gaisa da shi, ya ce malam na maka laifi. Na ce me ya faru? Ya ce na fayo fakin, na taro sabon gidana, ban gaya maka ba. Na ce a'a, aikin gida ya kammala? Ya ce aiki ya kammala, sai ka samu lokaci sai a zo a gani a sa albarka. Na ce to kafin wannan maganar walima, dole ka shirya walima ta sosai sosai. Ya ce ana na ana shiryawa malam, in shiri ya kammala zan maka magana.
To wannan ita ce haɗuwa ta da shi ta ƙarshe. A daidai lokacin da ake ganin yanzu lokaci ne da abubuwa za su yi sauƙi, ɗaya daga cikin manyan burika sun cika. An ɗau lokaci ana ƙoƙarin yadda za a gina gida, a gina wato abin da ake cewa permanent house ko wato gida wanda kana ganin dai wannan kan in na yi shi na taro, ba kuma tunanin kuma zan ƙara wani ginin in ƙara tarewa, wannan ya ishe ni. Ashe ajalin yana nan a kusa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yace: "Alkayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut." Mai hankali, mai wayo shine wanda kullum a cikin komai yake wa kansa hisabi, kuma yake aiki saboda wato mutuwa, saboda me zai tarar bayan mutuwarsa. To wannan shine mai hankali a gidan duniya. Saboda haka kawai kwatsam sai jin labari muka yi ya dawo daga umara, yana ɗokin ya taho zuwa ga iyalinsa. Wannan zumuɗin ya taho wajen iyalin ne ma ya hana shi ya iya kwana a Kano, ya taho washe gari, ya ga a daren zai taho. Ashe ajalin ya riga ya zo, kwanakin sun riga sun ƙare, sai kawai labari aka kawo mana na ya rasu. To fa waɗannan duka da na lissafa da ma sauran masoyanmu waɗanda suka rigaye mu gidan gaskiya, duka fa ba wai dan ba su da wayo ne ko dabara ba, ba rashin wayansu ne ko dabararsu ta sa suka mutu ba, a'a, ajalinsu ne ya yi. Duk wanda ajalinsa ya yi ɗin nan sai ya tafi. Haka in ba ku manta ba, a 2020 Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ta mana wa'azi cikin wannan shekara, mace-mace daga wannan sai wannan, ba a warke daga wannan ba, kawai sai a kwantsama wadda ta fita. Haka mutane aka samu kai cikin rudani a wannan shekarar ma, aka rasa mutane masu mahimmanci, masoya. To kuma da haka da haka, shi yasa aka ce lokacin da mutuwar nan ta zo ta zari ɗaya daga cikinmu, aka zo ana kuka, masu kuka suna yi, masu kururuwa suna yi, sai mala'ikan mutuwa ya juyo ya ce: "Kaito, kuna ɓata lokaci, da haka da haka duk sai na ƙarar da ku, duk sai na ƙarar da ku." Saboda haka ba wanda zai saura, da ɗaiɗai aka zo kuma da ɗaiɗai za a koma, a ɗauke wannan, a ɗauke wancan, a ɗauke, wallahi sai kowa ya tafi. Saboda haka lalle mutuwan nan ya kamata a yi mata tattali, a yi mata tanadi. Allah ka tsare mu, ka kare mu daga ruɗuwa da duniya. Allah ka ba mu ikon yin tanadi da tattali domin abin da za mu fuskanta bayan mutuwar mu. Allah muna roƙonka ka ba mu ikon tuba kafin mutuwa. Allah ka ba mu ikon tuba kafin mutuwa. Waɗannan 'yan uwa namu da na ambato da ma sauran 'yan uwanmu waɗanda suka gabace mu gidan gaskiya, Allah muna roƙonka da sunayenka mafiya kyau da sifofinka mafiya kamala, Allah ka ji kansu, Allah ka gafarta musu, Allah ka kyautata makwancinsu. Mu da muke raye, Allah ka ba mu ikon cikawa da imani. Allah ka kyautata ƙarshenmu, Allah ka sa ƙarshenmu ya fi farkonmu kyau. Allah ka sa aljanna ce makomar mu baki ɗaya. Masoyanmu duk da muka rabu da su, Allah muna roƙonka ka sada mu da su a cikin rahamarka.